Dakarun sojan Najeriya sun kashe wani ƙasurgumin ɗan bindiga wanda da shi da mabiyansa guda 30 yayin da suka yi wani ayari a yankin Kaduna za su kai wani mummunan farmaki a wasu ƙauyuka, inda suka ce alkawarin da suka yi na sulhu baya daga cikin wannan yankuna. Rahotanni dai daga jihar Kaduna a Najeriya sun ce sojojin sun samu nasarar kashe wani da ake kira da Dogo, ɗaya daga cikin ƙasurguman 'yan ta'adda da suka addabi jama'a da satar mutane a yankunan. Wata majiyar tsaro ta nemi a sakaye sunanta, sannan ta ba da labarin cewa ta a sakaye sunanta da kafar watsa labarai PR Najeriya ta rawaito. Ta ce an kashe wannan Dogo ne tare da wasu 'yan ta'adda aƙalla mutum 30 ne a yayin ruwan wutar da jiragen saman Najeriya suka yi wa sansanonin nasu. A 'yan kwanakin baya-bayan nan ne dai kasurgumin ɗan fashin dajin ya tsere daga maɓoyarsa da ke jihar Neja zuwa yankin Nagiwa na sashen Kaduna, sakamakon hare-hare da babu ƙaƙƙautawa da jiragen sojin Najeriya suke ƙaddamar masa. A cikin makon da ya gabata ne dai wani rahoton masu bibiyar lamuran tsaro a Najeriya ya ce an samu raguwar satar mutane a ƙasar kashi 30 kashi 28 cikin 100 a watan Agustan nan dai idan aka kwatanta da abin da aka gani a cikin watan Yuli da ya gabace mu, za a ga an samu sauƙi ba kamar baya ba. Rahoton dai ya alaƙanta raguwar matsalar tsaro da aka samu da hare-hare da sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro wanda suke ƙaddamar da kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa a sansanonin miyagun a sassan ƙasar nan ta Najeriya. Masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya taimaki sojojin Najeriya, domin fa suna zakakurin ƙoƙari akan su ga sun shawo kan wannan al'amari da yake addabar Najeriya. Domin wani abubuwa da ake faɗi a yankunan su, to al'amarin fa za ka ga abin sai ka ga abin kamar fim ne, amma kuma wani lokacin sai ku ga sun yi wani zakakurin ƙoƙari. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wani labarin in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.